This is shameful. Ina so a bani information akan yadda incidents ɗin nan ya faru.
Okay, sir.
Kuma ina son a bani file ɗinsa.
Okay, sir.
Wai kai shegen ɗan jaridan nan ko? Mai bakin zagin mutane.
Yalla bai. Allah ku yi haƙuri. Wallahi zan ba ku duk abin da kuke so.
Matsayaci, me kake da shi da zaka ba mu? Kai, umarni kawai nake jira fasa maka wannan kan naka. Banza. Kar mara shiru.
Ai ko tantama babu, dole zargi ya hau kan wannan gwamnati. Ka gani nan da kake gani na, da ni aka yi yaƙin neman zaɓen wannan gwamnati har Allah ya ba da wannan kujera. Amma ƙiri-ƙiri muna ji muna gano aka watsar da mu.
Malam Ismail, anya baka tunanin jama'a gari ko za su ce ko dan ka canza sheka ne ka koma tsohuwar jam'iyyar da take mulki ake faɗan waɗannan maganganu?
Ai ban ɓoye ma ba. Ai na gaya maka na canja jam'iyya tuni. Ba don kuma da muka gano rashin adalci na gwamna mai ci Malam Adamu. Shi yasa na canja jam'iyya. Kuma abubuwa ne waɗanda muke faɗan su a baya, gashi yanzu sun fara bayyana. Mutane suna gani. Yanzu saboda Allah a ce an sace babban ɗan jarida kamar Sahabi kawai saboda yana faɗan gaskiya. Daga faɗar gaskiya.
Ikon Allah, ina ma Allah. Ana tunanin wuta a makera sai ta tashi a masaka.
Ai dattijo, tunda na ga gwamnatin nan ta kai kwana 100 akan karagar mulki ba ta yi aikin da talakawa za su gani su ji daɗi ba, na tabbatar da ba za ta yi abin kirki ba. Sannan kuma ni abin da nake tunani ma, kar mu zaɓen tumin dare.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ka gani?
Wannan haka yake.
Sahabin nan fa wace irin adawa ce bai yi da gwamnatin baya ba, amma ko ƙwarza ne ka taɓa jin ai masa? Ba za mu yarda da wannan zaluncin ba na hana mu faɗan albarkacin bakin mu. Dole mutane su zo su faɗi albarkacin bakin su, su faɗi abin da gwamnati take yi.
Mallam Ismaila, baki fa shi ke yanka wuya. Anya ba za su ce ka musu kage ba? Saboda ka san shi fa Sahabin na yanzu ba a san tabbacin ga inda yake ba.
Kai sai ka gaya min. Ai abokin aikinka ne. Kwanan sa nawa ba a gan shi ba, ana neman sa ba a san a inda yake ba.
Ranka shi daɗe kwamishina, kana sauraron hirar da ake yi yanzu kuwa?
Malam Zayano, maganan jarabawan nan ne. Wato, ina son na ga an cinye ta gaba ɗaya biyu.
Kada ka samu damuwa ranka ya daɗe. Mun riga mun kammala komai. Duka wannan subject ɗin guda tara sai ta cinye su.
Very good. To, duk rana ɗaya za a yi?
Eh, duk rana ɗaya za su fara, sai dai ita nata special center ce ranka ya daɗe.
Abin ya min daɗi. Riƙe.
To shikenan ranka ya daɗe.
Dan Allah maza maza.
Yawwa.
Tabbatar komai lafiya.
Insha Allah. Kuma duk abin da ake ciki, insha Allah za ka ji. To madalla. Na gode. Na barka lafiya ranka ya daɗe. To madalla.
Madalla.
Yawwa.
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 Ji tsoron Allah. Kwana 2 ina ta binka ka bani kuɗi in sauya furnitures ɗin gidan nan, amma kaki sai bauta wata yarinya kake ta yi?
Wai sau nawa zan gaya miki ki daina shiga abin da bai shafe ki ba ne?
Ya za ka ce bai shafe ni ba? Hurumi na ne kuma ya zama dole in yi magana, kuma ba wanda ya isa ya hana ni magana. In ba so kake in san kuma da bama mun tashi hankali a gidan nan ba. Akan ya raya sunnan manzon Allah ba ka ce kana bauta waje kuma ka hana ni magana, ba wanda ya isa ya hana ni magana a gidan nan. Dole in yi magana.
Ta ciki fita. Ko baki ji ba ne nace ta ciki fita.
Ya fa zama dole in yi magana, ba ka fa isa kana ni in magana ba, dole ne in yi magana, dole a wani kuɗin canja furnitures ko kuma duk abin da zai faru a gidan ne ya faru, dole ne. Sauran ka ake ji?
Jin da kafa ta bata sassan ƙime. A'a. Shigo. Ke kuma don jaraba me hana ki bacci har yanzu?
Mama, kina da labarin an kidnapping Sahabi?
Ni kuma me haɗina da wannan maganar?
Mama, kwana 2 fa ba a gan shi ba, kuma ana zaton an yi kidnapping ɗinsa. Dan Allah mama, dan Allah, in kin san wani abu game da kidnapping ɗin Sahabi ki sanar da ni. Wallahi na yi alkawari.
Ke, ba na son shashen cikin ji ko? Ina son ki tuna baya. Ko a lokacin da muke kan mulki, ke shaida ce kin san ba irin cin mutuncin da bai mana ba. Ba irin tozarta mu da bai ba. Amma kin taɓa jin mun sa an kama shi? Bare kuma yanzu? Gaskiya kin matuƙar bani mamaki. Da har kike zargin wai da sa hannun maɓatarsa. Bayan kin san abin da ke faruwa a garin nan? Kidnapping yanzu ya riga ya zama kamar wani ruwan dare? Kowa ya sani. Ai sai ki je ki taimasa addu'a Allah ya bayyana shi. Za ki gane shayi ruwa ne.
Safara'u. Yan Safara'u, ke da nace ki je ki kwanta, shine kika faki ido na, kika taho kike karatu? Har da sa kafa cikin ruwa?
Amma idan ban sa ba bacci zan yi.
Idan biki bacci ba, kya ɗebo wa kanki ciwon sanyi. Yanzu kusan ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 saura. Amma kina nan kina karatu. Duk karatun da kika yi da rana, idan bai gamsar da ke ba to wannan ɗin ma ba abin da zai miki. Da Allah tuɓe ƙafafuwan ki juya ki kwanta saboda ki samu ki shiga ɗakin jarrabawa da wuri.
Gaskiya ne, haka ne Umma.
Ya za ka ce mana baka san yadda aka yi ba? Ka san hukuncin kisan mutum kuwa? Kuma ɗan sanda.
A to yalla bai kake so in gide? Ya mutum zai shigo ɗaki na yana nema ya kashe ni. Dole in kare kaina wallahi.
Kaga, ko akwai wani abin da ya taɓa shiga tsakaninku?
To ka sani da cewar ka ƙara laifi a kan laifin da kake da shi na kisan mutum.
Kuma ɗan sanda.
Ya zo ya shigo cikin ɗakina ya nemi ya hallaka ni, sai yanzu ba masa ido.
Shut up! Ya yana magana kana magana ne?
Ko ba zan yi magana ba? To ina son ganin oganka.
Waye oga?
Oga Zanna mana, ko ba shi ne oganka ba?
Shi ne.
To shi kaɗai zan iya wa bayani. Idan ba za ku ban nan gan shi, wallahi in za a shekara 100 ba zan yi muku magana ba. Allah kun yi kaɗan.
Anta Amina, sannu.
Yauwa Safara'u, har kin shirya ne?
Eh mana.
Amma Safara'u, wannan kafar taki kin shafa mai kuwa?
Wa yake ta mai? Ni da nake da jarabawa mai zafi ta physics, yana ɗaya daga cikin subject ɗin da dole sai na ci. Ba maganar zaɓe.
Allah dai ya baki sa'a.
To, ki gama ba kenan a ji a yi kunun. Ki gama, ki yi, ki gama, ki je ki ruɗa kunun nan.
To.
Safara'u dai da kyar za ta sha ko lokaci ya ƙure.
Ayi ba maganar shan kunu yanzu, ai ya sa ni bacci a exam hall. Ni dai kun ga na tafi. Kuma addu'a
Allah ba da sa'a. Amin. Oh, ni Amina. Yanda yarinyar nan take son karatu, ko kanta ba ta so haka.
Allah ya sa tana da rabon da ya ci moriyar karatu. Rayuwar mahaifinku kullum da tsorata an take akan yi wa yarinyar nan aure.
Wai Umma, me zai hana ba za a yi magana da Alhaji Saminu ba akan maganar karatun yarinyar nan, ko da bayan an yi aure ta ci gaba?
Amina, ina kawo daga miki cewa ja bakin ki shiru. Kan ƙarji wannan magana a bakin ki. Kan zancen banza, zancen wofi. A so kike ki hure wa yarinyar kunne da bijire. Yanzu muna lalabar ta, komai ya tafi, ke kike so ki hure mata kunne.
Baba, ka yi haƙuri.
Haka ne mana. Ha? Ki batta da ita da shi. Duk abubuwan da za su rubuta abubuwan su da kanshi. In yana so ta ci gaba da karatu, ta ci gaba da karatun ta bana. Eh? In ko baya so ta ci gaba da karatu, ba shi kenan ba. Amma ke ce bai cewa ai haka. Tun yanzu ba na so in ji wannan magana a wurinki. In bani ma zancen banza, karatu mata. Karatu mace a me yake?
Ai ko karatun ya mace ina da kyau.
To.
Domin likitoci kullum a asibiti idan mata suka je suna yin lacca akan a bar yara su yi karatun likitoci domin su dinga tallafa wa mata 'yan uwansu. A ce ba shi da kyau? Ka fi son namiji ya dinga duba mace, ba macen ba ta duba mace?
A yana da kyau. Ke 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 ke, bari ga miki mai muhimmanci. Maza ki haɗa mana kayan karyawa na ina nan cikin ɗaki, ki miƙo mun. Wato mace shekarun kina da ƙafa da ciwo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, baƙuwa muka yi ne?
Eh, sannu baba, ina wuni?
Bari in ɗauko ta.
Yawa to. Yawa, sannu baba, sannu.
Bismillah, zauna.
Yawa. Na wuni baba.
Lafiya ƙalau. Sai dai ban gane ki ba, 'yan mata.
Eh baba, suna na Salma. Abokiyar aikin Sahabi ce.
Ayya Allah sarki, ko ke ma kin ji labarin ɓatan nashi dai?
Na ji baba, shi yasa na ce bara na zo na ji ko akwai wani labari a kai, ko sun kira ku a waya?
Suwa kenan?
To baba, ai wannan lamarin 'yan garkuwa ne masu sace mutane. Sai su kira ka a waya, sai su ji in suna son wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wanda ya kira mu. Ba mu ji labarin komai ba, shi yasa kika ga gabaki ɗan hankali na ya tashi. Shi yasa kika ga tsawon kwana 3 ina cikin wannan halin. Da a ce ɗanka ya ɓata, gara a ce ya mutu ka ga gawar shi, hankalinka zai fi kwanciya.
Ki haƙuri, ki haƙuri baba, insha Allahu zai bayyana, ki haƙuri. Amma baba, ba kwa zargin kowa game da ɓatarsa ta ɓangaren ku?
Gaskiya a wajen ɓangaren mu babu wanda muke zargi, amma mutanen anguwa suna ta raɗe-raɗin cewa da sa hannun gwamnati, saboda wancan gwamnatin ba irin barazanar da ba su yi masa ba, ba irin wahalar da ba su aza masa ba, amma baya ji, yana da taurin kai.
Ki haƙuri baba, insha Allahu zai bayyana, ki haƙuri.
Allah ya bayyana shi, Allah ya sa haka.
Baba, ga wannan.
Kayya, har da wannan wahala.
Ki haƙuri.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
To bari in tafi baba.
Albarka.
Na gode sosai.
Mun gode. Ki gaida gida.
Insha Allah.
If not intolerable, although it is difficult to block out unwelcome sound completely, it is possible to reduce the amount of noise passing through the
Ashe kina nan kina fama, ina can ina ta neman ki.
Ni dai kin ga kar ki zo ki dame ni. Idan da abin da ki gane ba, ki faɗa min na miki bayani, amma ni kar ki dame ni.
Ni fa kin san ba fahimta wannan subject ɗin na physics nake yi ba wallahi. Ni ba abin da na karanta wallahi.
Amma Rakiya.
Kin san yanzu in ban ɓoye wayan nan ba sai ai seizing ɗinta. Hello? Bright. Ka zo ne? To gani nan zuwa. To tsaya a bakin gate ɗin, gani nan zuwa. Ina zuwa.
A'a. Safara'u.
Nana.
Ya.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau, kina nan kina ta karance karancen banzan da kika saba.
To Nana, idan ban yi karatu wa me kike so in yi?
Sai ki yi ta yi ai. Na ga kamar malam yana neman ki.
Yana ina?
Yana nan a cikin ofis.
Okay to.
Shikenan, yaƙin shigo.
Okay. Ka ce min kana waje, kuma ya na ganka a nan?
Jira ga na gaji da jiran ki ne, shi yasa na shigo.
To ya kake?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Ya gida?
Alhamdulillah. Ai jiya da dare na zo na neme ki ban ganki ba.
Wallahi jiya na yi bacci ne da wuri. Ina take? Ga wani.
Ya na ga 500?
Ka yi haƙuri, ka san mun ba ma haka da kai. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni da kuɗi ne. Amma ka bari gobe zan aiko maka da cincin mai nama.
To amma gaskiya haka ba za ta ƙara faruwa ba, in ta faru ma kar ma ki neme ni gaskiya.
A'a wallahi, don Allah ka yi haƙuri. Zan ƙara ma 200.
Kawai shikenan.
Don Allah ka yi haƙuri, zan aiko ma fa da 200.
Kawai shikenan. Shikenan kawai.
Na gode.
Assalamu alaikum. Na kwana, Excellency.
Lafiya lau. Zauna. Hindatu.
Na'am, Your Excellency.
Kina da labarin abin da ya faru ga Sahabi Madugu, kuma wani ƙoƙari kuke game da wannan abubuwan, musamman yadda ake ta maganganun a kafar sadarwa ta intanet?
Daren jiya mun fara tattaunawa da kwamishina Manzo.
No, no. Ai ba hurumin sa bane wannan. Hello? Wani abu ake yi domin a yi encountering wannan abubuwa da suke faruwa a kafafen sadarwa na intanet? Eh, Ya kamata a nemi matasa waɗanda za su yi ƙoƙarin daƙile duk wata adawa ko farmaki da ake kai mana akan wannan abubuwan. Tun mutane ba sa yadda har sun fara yadda. Wannan shi muke buƙata. Ok. Fine. Ina ga ba na shi kenan. Je.
Okay, Your Excellency, na gode.
Ga wannan.
Malam, wannan menene?
Haba Safara'u, kamar ba ɗaliba ba? Wannan jarabawar ce muka amsa ta gabaki ɗayanta. Don haka idan kin shiga ɗakin jarabawa, kada ki rubuta sunanki bale nambarki. Zan shigo zan kawo miki wannan.
Malam, ni fa na yi karatu.
Duk irin karatun da kika yi, za ki amsa wannan jarabawar ce kamar yadda muka amsa ta? Mu muka san me zai fito fa, kuma tun jiya muka samu. Alhaji Saminu ya kashe miki maƙudan kuɗi ba don wani abu ba, don ya ga cewa kin haye wannan jarabawa ba tare da kin samu wata matsala ba.
Malam, ai.
Ya isa, ya isa haka. Tashi ki je, zan zo in same ki. Na ce ki tashi ki je, gani nan zuwa.
Abban Aiman, har yanzu akwai sauran mutunci a tsakanina da kai. Kada ka sake ne maka abin da za ka zo kana tunani.
Wai me yasa Hindatu dukkan daƙiƙa kike ƙara nuna min tsana? Ni ne fa Ismail ɗinki.
Kaga, kada ka sake ne maka abin da za ka zo kana da na sani.
Ya zama wajibi a gare mu kowannen mai tashi tsaye ya fuskanci wannan matsala. Don kowannen ku ya kamata ya san wannan matsalar. Tun daga lokacin da ƙananan kamfuna suka fara sanin amfani ko kuma daɗin prepaid meter, tun daga nan fa abubuwan mai fara taɓarɓarewa. Komi ya fara tsayawa cak, sai baya abin yake. Kuma gashi ɗan albashin da ake biyan ku bai taka karya karya ba, ciki har da ni. Ko akwai wanda yake sansa? To kun ga ya zama wajibi dole kowannen mai tashi a tunkari wannan matsalan gabaki ɗaya.
Yallaɓai, wannan magana da ka faɗa haka take. Babu babban tashin hankali ma kamar yanda gwamnati take ta yaɗa manufofinta akan shi wannan prepaid meter ɗin. Kuma abin mamaki, mutanen gari fa gabaki ɗaya hankalinsu ya fara raja akan shi wannan prepaid meter ɗin.
Eh?
Yallaɓai, ga shi nan a ɗan wani ƙwarya-ƙwaryan research da muka yi, data ɗin da muka yi collecting, statistic ɗin ya nuna mana cewa nan gaba kaɗan kashi 90 cikin 100 ko kuma 85 cikin 100 na consumers ɗinmu za su koma amfani da prepaid meter sa.
To kun ji ko? Kun ji ko?
Gaskiya ne yallaɓai, wato na fuskanci problem ɗinmu ya samo asali ne daga lokacin da gwamnati ta shigo cikin harkar nan. Because issue na due process kaɗai shine babban threat a wajenmu.
Wannan kaɗai ya ishe mu ku zo mu tare mu haɗa kai.
Domin mu yaƙi wannan sabon tsarin.
Safara'u, zo ki ji ƙawata, zo ki gani. Kin gani.
Me wannan?
Expo ce mana. Yanzu nan gayan nan da nake baki labari, dan unguwan nan ta mai masifar brand ɗin nan, wato Bright, yanzu ne ya kawo min ya tsarge min fefa ɗin nan gabaki ɗaya. Kin gani?
Wai ke Rakiya, ko tsoro ba kya ji? Idan aka kama ki fa? Kuma wallahi Rakiya, wannan ba ɗabi'a ba ce ba.
To, ke ma kin sani wallahi in ba haka muka yi ba za mu taɓa jin jarabawan nan ba.
Ni ba na buƙata.
Wannan babban abin kunya ne a gare mu. Kwana 4 an gaza samo babban ɗan jarida kamar Sahabi saboda an sace shi. Kai, a gundumarka abin ya faru.
Yes, sir.
Ba wani ƙoƙari da kake na samo shi. Idan ba za ku iya ba, ni sai in tashi in je in yi aikin da kaina.
Sorry, sir.
Sorry, sir.
Wallahi muna iya bakin ƙoƙarinmu.
Ba na son jin wannan magana bakin ƙoƙarin ku. Na ba ku 24 hours. Duk inda Sahabi yake aje a kawo shi. Furejo da nake karɓa daga sama da surutun da mutane suke a cikin gari is enough. Da haka na ba ku 24 hours, duk inda Sahabi yake ku je ku nemo shi.
Yes, sir.
Sannan kuma yana buƙata a canza wa Sambo masu tsaronsa cikin gaggawa.
Yes, sir.
Okay, sir.
Ko iya tafiya.
Thank you, sir.
Also.
Ya ake ciki?
Allah ranka ya daɗe, ya ƙi ba mu haɗin kai. Da ƙarshe ma kai nuna yana son gani, domin ya ce akwai abin da yake son gaya ma.
Ta yaya zai ba ku haɗin kai tunda babu aminci a tsakaninku? Wanda ya attempting ɗin kashe shi fa a cikin ku yake. Wanda ke state CID an yi attempting ɗin kashe shi, ina ga wanda yake zaune a gida? Shi kuma ya zai yi? Wurin ku akwai gyara. Wani wuri kawai da Allah.
Permission to leave, sir.
Morning, Malam Zayanu.
Ke, shift. Ku sani da cewa wallahi wallahi duk wacce muka kama ta ta saci amsa, sai mun haɗa ta da ɗan sanda ya tafi da ita. Kuna ji ko?
Yes, sir.
Safarau, akwai matsala? Ke? Me yake me ya kasa littafin ki? Stand up, stand up, stand up, stand up.
Nothing.
Sit down. Ke, me yake da me da kanki kasa? Ke, shift, shift again. Kallon me kuke yi? Ku sun kai da kanku jaraba. Okay.
Okay, thank you, sir. All right, bye bye.
Excuse me, sir.
Okay.
Ina buƙatar booklet.
All right.
Ya wala ka ƙaraso? 2,000 zan baka, kakka fasa mun kunne. Na shiga uku. Mama, dama har yanzu ciwon kafan bai sake ki ba?
Ki da Allah bar ja min jafa'i. Me wani kin shiga uku? Je ki ɗauko min fresh milk ki kawo min, ki haɗo min da chocolate. Kai. Sarayya 'yan makaranta. Masha Allah. Yi min dai a hankali. Ki dai a hankali kake tuntsiran min. A'a. Ba makaranta zaki ba, tsayuwa me kike kuma ana?
Mama, mama, wallahi kuɗin da kika bani ne suka faɗi jiya a hanya.
Suka zube ko kika kashe?
Eh to, bari dai in gaya miki gaskiya. Wallahi wani malaminmu ne a makaranta, in yana karatu bana ganewa, gajere ne, bana hango shi. Shi ne na ce bari in siya mashi takalmi mai tsini. Ƙila idan na siya mashi takalmi mai tsini zan dinga hangowa.
Amma dai Rayya akwai shashashen yarinya. Aka ce miki kowa ma mahaukaci ne irin ki. Malamin makarantar naku zaki siya wa takalmi mai tsini? Kin san lakcarori kuwa? To wallahi bari in ga miki, baki san halin lakcarori ba. In kika sake kika je kika yi abin da aka koro ki daga makarantar nan, ba ruwana.
Safara'u Nura.
Sa?
Safara'u Nura na ce fa.
Eh, ni ce Safara'u Nura.
Kai. Ha. Ke ce kuma manta?
A, ni ce.
Ko ke ce kandi na Malam Ziyanu?
Eh, ni ce.
To shigo, shigo.
Barka da aiki, malam.
Ya barka.
Yawan cewa na yi bari in zo in gaishe.
A kake zauna, ina aiki.
Dama mun yi tafiya ne. Mun je Egypt ne da dad ɗina. Shi ne ce bari in kawo maka tsaraba.
Okay.
Sai an jima, malam.
Anya yarinyar nan kuwa da hankalin ta kalau?
Wannan ni zan ja shi ko shi zai ja ni? Ina tunanin yarinya na fata kwanci. Kwat. Bari yi abin da ya dame ni.
Sambo, na ji an ce kana son gani na ko?
Haka ne. Abin da ya sa na ce ina son mu yi magana da kai, akwai wani bayanai na sirri da nake so in baka, wanda na ɓoye su ne saboda ban yarda da kowa ba. To kai ma yanzu zuciyata na ji ta fara gamsuwa da kai ne, kuma na san ba za ka cutar da ni ba.
Wanne bayanan sirri ne kake so za ka faɗa min, Sambo?
A lokacin da Lahab yana da rai, akwai wayoyi da muka dinga yi da shi. Dukkan waya da za mu yi da shi, na san tana da muhimmanci, shi yasa nake rikodin ina ajiyewa. Akwai kalamai na tada hankali wanda za su iya tada balli, wanda ya faɗe su ta cikin waya kuma na yi rikodin na ajiye. Sannan akwai sirrika da suka shafe shi, suka shafi gwamnati, wanda ya ɓoye, ni kuma na je na ɗauka na ɓoye. So in kuna buƙata zan iya ba ku, na san za su taimaka muku wajen bincike da kuke a kansu.
Good. Za ka iya sanar da ni a inda suke domin mu je a ɗauko?
Me zai hana? Babu wani mahaluki da ya san inda na ajiye su, kuma babu wanda ya isa ya tsallaka ya je ya ɗauka, don bai san me aka ajiye a gurin ba. So idan kun shirya, ni ma na shirya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya gida.
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Mun gode Allah.
Eh baba, mu bakinka ne daga kamfani na Aletco.
To.
Eh, mun zo muku da wannan sabuwa ce ta zamani. Eh, mun zo mu cire wannan tsohuwar mitar. Eh, domin mu sa maka wannan sabuwar. So da ita ba kamar wannan bace.
To ba na so.
Eh, wannan ai tana da sauƙi ne.
Eh, na gani ya ji. Ba na so nace. Ko baka ji ba ne ne? Ba na so.
Unit ne kawai zaka siyo ka dan makala.
Nace ba na so. A'a.
To ai
ba na buƙata.
Ai ita wannan da kake gani sai an kawo ma bil, ita ko wannan ba sai an kawo bil ba, iya kuɗinka iya shagalinka.
Da ba na shagali. Sai za ku koya mu? Eh? Da ba na yi sai za ku koya mu?
Ai muna nufin a cire wannan tsohuwar ce a sama wannan sabuwar ta zamani.
Wa alaikum salam. Alai Nura.
Haba da. Haba da. Ina ta sallama
Wa'annan mutane abin da muke jin labarinsa can wata uwa duniya, wai yanzu shi aka ɗauko aka kamun wai lalle a cire mita ta a samun wata sabon mita. To ba na so na ce.
To, bitan nan ce?
Eh, Aletco ba? Eh, ta.
Eh, ai mun san
Eh, Aletco ba?
Eh, ya san ta ma, ya san ta.
Alhamdulillah, ashe ka gane ta.
Eh, mun gane ta.
Ta kwana gidan sauƙi.
Eh, wannan ita ce yar banza. Wannan da kake ganin ta wannan. Bacin wannan mitin da muka yi. Na ga maka halayen wannan abar.
Eh.
To yanzu wani sabon magana na ji.
To.
Billahi wannan sai ka zube musu 70,000, ba wai kyauta za su samu kafa.
Dubu me?
70,000 za ka ba su.
70,000 a wannan?
Cas.
Baba, wannan na zo ma da taka, kai ma wannan taka ce, za mu je in saka maka. Muna bi muna saka kowane gida ne. Umarni ne aka ba mu daga sama.
Daga sama. Aka ce ku je ku sayawa gidan Mallam Nura. Daga sama.
Tabbas.
Da yake gidan mutan saman ne. To gidana ne. Ka kai mashi wuya. Kaga mun diban albarka. Mu za ku nuna wa wannan shagatan. Mun san boko, mun san lalatan boko. Kaf. Haka kawai muna tare da abun ku kawo wani dubu in ce ko sai mutum na so. Don ciniki ne albarka zuwa ku yi wani gun ba dai nan layin ba.
Da ci da baka fuskance mu ba ne ba.
To.
Ai ba ana nufin 70,000 din sai an biya ga baki ɗaya ba ne ba.
To.
Za ka iya biya biyu. Biya uku ma za ka iya yi. Eh, za ka iya biya uku.
Dole ka tsaba da manna maka magana. Maganan kuɗin dai 70,000 na nan ko ka rarraba?
A ko sisi ba za a cire ba ai.
In ka ce kar ma su ji su zauna.
Ai, ƙwarai da gaske, ku zauna.
Ku ga yadda za mu haɗa matasa.
Ku zauna. A ku zo ku dawo, ku zo ku tsaya.
Sa su bayan mota, sa bayan mota. Sa.
Baka yi ba ma sa maka abu.
Sa.
Lalle sai an makala ma.
Mu za nuna shegantaka da boko.
To zo mu ɗan ƙarisa nan. Yauwa. To ya aka yi ne?
Wallahi malam, mun sha wahala. Ka ga yadda supervisor ne yake kallo na yadda ka san wata barauniya.
Kada ki samu damuwa. Babu wani abun da zai faru. Duk mutanenmu ne ai a gurin ai.
Tam shikenan, ba matsala.
Eh, ga wannan, ga wannan.
Me kuma wannan?
Ha. Kuɗinki ne na yau. Kullum na ce ai zan riƙa biyan ki ai ko?
To wallahi baraka ji, wannan ko kuɗin motar da na biya bai kai ba.
Haba. Na ga fa komi a rubuce muka yi shi. Kunnan uwar shegu zaki mun?
Shikenan tun da aka faɗa.
Ya isa, ya isa. Ga 1000.
Ni fa idan ba 2000 ka bani ba, wallahi ba zan karɓa ba.
Ha'a. Haba. Ya zaki ce mun har naira 2000 zan baki? Jaraba wannan fa guda tara za a zana ta fa. 17,000 kawai na karɓa a cikin wannan sabgar. Idan na ce kullum zan riƙa baki naira 2000, wace riba na samu a cikinta?
To ka 1500.
Hello? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sorry Malam Sama'ila Kalla. Kai ta kira na, ina tuƙi ne, sai yanzu na tsaya na gani.
Ayya, babu komai.
Amma ka yi mana daidai, na ji daɗin hirar nan da aka yi da kai. Dukkan abin da ka faɗa daidai ne, kuma jama'a sun ji daɗi.
To madalla, haka ake so.
Ina fatan Matawalle ya gaya maka dalilin da yasa nake neman ka ko?
A'a, ya faɗa min dai kana son gani na.
To dama abin da yasa nake neman ka, ina son ka koma on the air, especially ma gidajen rediyo. Ina son a je a yi ma talakawa bayanin rashin muhimmancin wannan mitan. A lalata mutuncinta, a gaya musu da gwamnati kawai zaluntar suke so ta yi. Ma'aikatan wulan take tana son ta zalunce su ne kurum. Ba ta da amfani. Cuta ne. Duk dai abubuwan da ya kamata ka faɗa, ko 'yan siyasa ne ya ka san dai abin da ya kamata ka faɗa inda za a lalata mutuncin mita. To wannan shine abin da ya sa.
To shikenan.
To za ka sai ka ji daga gare ni. Ina sauraron ka.
Babu komai.
Thank you.
Monsa.
Morning. Morning.
Monsa.
Monsa.
Morning. Ah, me yake ciki ne?
Alhamdulillah. Yallaɓai, mun samu hoton motar da aka yi kidnapping ɗin shi.
Good. Ah, kina ji? Nema mun location din. Sai ki kinga sai ki zoom in. Nan ga number motan. Ya isa, dakata. Yi kasa kasa. Kin gani? To a rubuta. Kin gani? Yanzu ba ga number ba? Baro baro.
Sosai.
An samu ci gaba.
Sosai kuwa.
Ya yi kyau.
Alhaji?
Barka da.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Yanzu aka zo?
Eh, wallahi.
Alhamdulillah.
Yawa, sannu.
Baya ne ba ta da kaɗan.
Haka.
Ya ban daɗe da faɗin nan gumba.
Ikon Allah.
Aka zo da wannan hidima cikin gida.
Eh.
Eh? Allah rufa asiri. Allah rufa asiri.
Ai kamar yadda na gaya maka, ai na zama ɗan gida.
Gaskiya ne.
Eh.
Na gode.
Yawa.
Ai, na gode. Allah sa ai da mu.
Eh, ku zo in ba ku. A'a, ku zo ku karɓa mana. To.
Ai ba wani ba komai.
To, to.
Ai yaran mutane na duk abokai na ne iyayensu.
Eh, sannu baba.
Eh, sannu kaji.
Eh.
Allah shi albarka.
Amin, amin.
Na gode, na gode.
Amin, Amin.
Allah shi albarka. Yau ta zo kun gaisa kuwa?
Eh, na gani tana.
A kai, kai, wani ita?
To.
A'a. Tab Kaya haka.
To, na gode.
Yawwa. A'a. Aiki ga mai kare ki. Aiki ga mai kare ki. Tab icen. A ke ina Safara'u? Ina Safara'un take?
Gani nan.
Ke wai me yasa ki maki haka ne? Ga ki bas a cikin gida kin zauna. Ba za ki wa yarinya magana ba? Bawo Allah ne ya zo ya kawo wannan hidima, ko sai a bashi a waje kowa ya ga maganin shi da rana a waje. Ba za ta fita je ta saurare shi ba su yi magana da za su yi. Me yasa kike mana irin wannan ne? Eh? Ina tuka kina warware mini baya. Haba da Allah.
Amma tsakani da Allah malam, bai kamata mutumin nan idan ga kawo kaya ana karɓa ba wallahi.
To ya za a yi? Ba za a karɓa ba sai saboda me? A ɗauki yariya kamar wannan sukutun guda a miƙa mashi shikenan din ya kawo wannan ba za a karɓa ba? Me yasa ki haka ne?
Ai ko neman auren za a yi malam, ko da auren da Safara'u za ka yi, ya kamata a nemi auren cikin mutunci, kai ya yi kamar sai da ita za ka yi, domin gaba ko da auren aka yi ta samu mutunci.
Wace da ke ba za ta yi mutunci ba? Wai me yasa ke in rufin asiri ya zo kullum ne ma ki tona mutum asiri ne? Me yasa haka? Ba ba ba. Ame gashi ba da ji da wannan akai ciki. A sai ruwa kuma ya zubo ko wani. Ke ba za ki iya ja ba, da sun ce ki ja buhu ki ciki da shi. Alhamdulillah.
Kin sani fa ni ban cika son a gane ni ba. In ba haka ba ni da ne primary school ɗina a Ingila, na zo na yi secondary school ɗina a Jamaica, har za a nuna min wani turanci. Kallon sa kawai nake yi.
To, ni dai wallahi Rayya kin ga bana fahimtar komai. Balle ma wannan lecture ɗin da muka gama yi yanzu haka na Malam Ɗanladi, ba abin da na gane a ciki. Kwata-kwata kuma kin gan shi ya fiye son turanci. Gashi ma ba gano shi ake yi ba.
Tab, haka an gaya miki kin gane ni babu abin da ban gane ba. Saboda kin san ni na riga na saba da turancin da suka fi nasa wahala. Kin san lokacin da na zauna a Suwaɗi ni da dad ɗina, so kalan turancin suke yi, don haka ni babu abin da ban gane ba.
A Sweden?
Yawwa, shi nake nufi.
Kin ga wallahi ni ko ɗan paragraph ɗin nan kawai ma ki nuna min. Ba wallahi shi kaɗai nake so.
Yanzu dai kin ga na gaji kuma ina so in je gida. Sannan ɗan gwamna ne yake kira na, saurayina. Dama kana nan? Dama kana gari? To yanzu dai ka gani ba zan iya gaya maka zancen nan a waya ba. Sai dai in za ka zo gidanmu sai in gaya maka. Ah, gaskiya ni in dan da abokananka ne ba zan zo ba. Ina ji.
To, wahala.
My boy. Har yanzu dai kana nan da son wasan bal ɗin nan naka.
Baba, ina son buga bal kuma ina so a kai ni makarantar buga bal.
To. To shikenan, ba komai, zan kai ka. Mamanka tana nan?
A'a, ba ta dawo daga ofis ba.
To shikenan, mu je mu gaisa da inna ko?
Bal ɗita.
To tsaya a nan. To gata, riƙe. To mu je. Kula daga kafarka, daga kafar yawwa.
To, sai na ma daga ƙafa. Yawwa.
Godiya nake ranka. Sai oga. Eh, a na zan same ka oga? Oga nan zuwa. Ko lahira za ta yi baƙo. Ran sa a tsare mun shi in tura shi barzau. Na kashe ka tukuna. Mara kunya. Hey bros! Ku riƙe mu yaran nan in karɓo cittar mu kashe shi.
Sannu da zuwa.
Sannu inna.
Yawwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Inna, ba har da wahalar ba sai kin wahalar da kanki ba ma inna, wallahi sauri nake yi.
Ai ba wahala ba ce. Meye na wahala? Kai yanzu ka zo gidan nan ba za ka sha lemo ba? Eh? Uhum. Lafiya dai gidan ko?
A lafiya ƙalau.
To alhamdulillahi, an gode wa Allah.
Ina dama zuwa ne in tafi da Aiman.
Ka tafi da Aiman kuma?
A ba komai, dama zai je wajen sa'antin shi ne. Sun kwana biyu ba su gan shi ba, shine na ce to bari in zo in gaya miki sai mu tafi da shi.
Haka ne. To gashi babarsa kuma ba ta nan. Kuma amma ai ka san yana makaranta fa a nan.
Eh, to ba komai, a haɗo min da kayan makarantar tasa sai in dinga kai shi daga can. Ita kuma idan ta dawo sai a yi mata bayani.
To, ai da abin da ka ce yanda za a yi, da abin da ka faɗa shi za a yi. Bari in je in haɗo mishi kayan. Sai ku tafi.
Zan yi bayan gida. Zan yi bayan gida.
Kai! Baka da hankali ne? Kai bayan gidan a inda ka saba yi mana. Kalle ni nan. Idan ka sake ɗaga murya a gurin nan, zan fasa ƙwaƙwalwanka.
Dan Allah, ranka ya daɗe, ku taimaka min, wallahi ina cikin uzuri.
Ka san kana da irin wannan uzurin kake da taurin kai? Ina kake?
Sa.
Zo ka ɗauki wannan tashan ka tafi da shi inda zai je ya fitsari.
Mu je, sauri ka gama kuma. Malam, kai sauri, kai muke jira.
Ta ya zan yi bayan kuma hannun nawa ma a ɗaure yake?
Shikenan. Kai nake jira ka.
Alaikum.
Alaikum salamu.
Mama?
Hannatu.
Na'am, kallo kike yi?
An dawo.
Wallahi.
Sannu.
Ki san wani abu yau mama, wallahi na gaji.
Tun ban da abinki Dato, kin taɓa ganin mai nema bai gaji ba? Ai dole a gaji mana.
Aima!
A'a.
Zo ka karɓi 'yan tarkacenka.
To Aiman baya gidan nan.
Mama, Aiman nake nufi fa.
To Aiman baya gidan nan.
To ina ya je?
Babansa ne ya zo. Ya ɗauke shi. Ya tafi da shi, zai kai shi wurin 'yan uwansa su gaishe shi.
Mama, 'yan uwansa kuma? Yaron da yake buƙatar kulawa ta musamman shine zai zo ɗauke shi ya kai su gurin 'yan uwansa?
Hindatu, ina da ikon da zan hana shi ya zo ya ɗau ɗan shi ya kai shi gurin 'yan uwansa? Ba ni da wannan ikon.
Mama, na shiga uku, wayansa a kashe.
Zo nan, zo nan, zo. Ina za ki?
Gidansa za ni, mama.
Na yake?
Ya haura. Me ke faruwa ne?
Faɗa min.
Ya haura ta katanga.
Ya yi me?
Ya gudu.
Me ke jira shi ne?